To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo masana da kuma wato masana kan harkoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, masana harkokin tsaro, sarakuna, mata da matasa, har ma wani lokaci ɓangaren lafiya da kasuwanci mukan taɓo domin ilmantar da ku masu kallon mu ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau rana ce ta Talata, 11 ga watan Yuli na wannan shekara ta miladiya 2023, wacce ta dace da 23 ga watan Zulhijja na hijirar Musulunci 1444, wanda watan ko shekarar ke ban kwana a wato a ƙarshensa. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi rigingimu da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa na jihar Filato, da kuma abin da ma ke haddasa wato rigimar, da kuma yadda za a iya magance waɗannan matsaloli da suka shafe tsawon shekaru ana ta hasarar rayuka da ɗumbin dukiyoyi a jihar, da kuma irin yadda ake ta'addanci wajen satan mai na Najeriya, wanda a kwanakin baya akwai tsohon shugaban tsageru na Niger Delta, wato Dokubo Asari, ya yi wani wato bayani da yake cewa mafi yawan wannan sata fa daga sojojin Najeriya ake samun ta, inda aka yi ta samun maganganu masu cin karo da juna, har ma ita kanta rundunar sojojin ta fito ta ƙaryata wannan ikirari da shi Dokubo Asari ya yi. Amma akwai wasu 'yan Najeriya masana da ke ganin cewa wannan zargi nasa haka yake, sai dai watakila idan alƙaluman ba su kai haka ba. To don yin duba a cikin wannan maudu'i muka gayyato masanin harkokin tattalin arziki, wato masanin harkokin tsaro a Najeriya, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i. Dakta, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Umar, barka da wannan lokaci. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da hantsi da kuma wannan lokaci da Allah ya kawo.
To masha Allah. To Dakta, mu fara kallon wannan rigima na rikici na Plateau, wanda ana zargin wannan rigima dai na addini ne, amma da alama abin yana wuce hankali. Wasu ma suna ganin ya koma dai na ƙabilanci da sauransu, wanda har da a kwanan nan an kashe kusan mutane 20 har ma da jarirai. Akwai yaro ɗan wata 8 da jiya aka kashe shi. Ya kake kallon waɗannan rigingimu na jihar Plateau?
To bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da roƙon shi da ya sanya harshenmu zama kan daidai, kuma ya sanya mu faɗi da kuma ɗora jawaban maganganun da za mu su zama masu amfani ga ƙasa da kuma al'umma ƙasa. Da godiya ga hukumar wannan gidan talabijin da ta sake gayyato ni domin tattaunawa akan wasu al'amura kamar yadda aka saba yau da gobe. Wato shi rikicin jihar Filato rikici ne da yake da abubuwa guda shida.
No.
I tabbas akwai addini. I tabbas akwai ƙabilanci. I tabbas akwai siyasa. Sannan akwai wani abubuwa guda uku daban wanda mutane ba su cika kallon su ba. Wannan ba wani abu ba ne illa ƙyashi da hassada da baƙin ciki a dunƙule a matsayin abu ɗaya daga ɓangarori daban-daban.
Sannan akwai matsala ta ubangida da yaron shi daga ɓangarorin duka yarukan guda biyu. Sannan akwai matsala ta wato abin da za a kira da cewar saukale da aka yi wa makamai a wannan tsibiri, wannan yankuna na jihar Filato, tunda akwai masu ƙera waɗannan makamai, domin akwai waɗanda suke a wannan yankin wanda jami'an tsaron Najeriya sun sani kuma sun sha damƙar waɗansu waɗanda idan suka ƙera maka bindiga ta AK-47, sai ka yi da gasken gaske za ka iya bambance ta da sabuwar bindiga da ta fito daga kamfani. Kuma akwai tasiri na Turawan mishan waɗanda suka taɓa zaunawa a wannan gurare a shekaru na can can baya, wanda a cikinsu akwai ƙwararru masu yin ƙira na makamai waɗanda suka koya wa waɗansu daga cikin ainihin mazauna wannan guri. Waɗansunsu kuma sun zo da wannan sana'a ne a matsayin sana'a, saboda haka sun koya wa mazauna wannan guri na can can baya da kuma wanda suka riƙa koya daga baya a hannunsu a matsayin su ma sana'a, wanda sakaci da rashin sa ido da kuma sharar ƙafa da ake wa al'amuran hukumomi ya sanya waɗannan makamai suka ci gaba da zama, kuma aka ci gaba da kawo waɗansu suna yaɗuwa cikin faɗaɗa a cikin waɗannan al'umma. Sannan abu na ƙarshe shine rigima ce tsakanin ɓarawo da mai kaya, ko kuma misali in mun juya a sabata juyata a turance, muna iya cewa wato matsala ce ta wacce za ka kira ta da wato kamar victims and beneficiaries. To waɗannan abubuwan guda shida su ne ainihin tubala waɗanda dukkaninsu ake ƙoƙarin sanda duk matsalar za ta lafa sai a yi musu sharar kai. Kamar misali ne ka wato sare bishiya ta misali darbejiya wacce ake cewa neem, sai kuma ka bar jijiyarta baka cire ba. Saboda haka ko ana bata ruwa ko ba a bata ruwa, ko gurin na da sanyi ko gurin ba shi da sanyi, matsawar ba a cire jijiyarta ba, To za ta yi tsiro.
Za ta sake sai ta sake.
To in ta yi tsiro kuma girma za ta yi ƙila ma har ta wuce ainihin bishiyar da take a gurin wacce aka tarar. Saboda haka ni a gurina da fahimtata da irin nazari na aikatau da na yi wa wannan yanki na jihar Filato da kuma sanin da na yi wa dazukan da suka shafi yankunan Akwanga da kuma yankunan wato kusan zan iya cewa maɓullar Zangon Kataf zuwa Vom da kuma Ina?
zuwa gidan waya. Gidan waya.
Zuwa gidan waya. Daga nan kana iya cewa har wani yanki da za ka keto kayo wato su abin da ya shafi Nasarawa, jihar Nasarawa kamar Nasarawa Toto da waɗansu gurare da suka shafi gefe-gefen Kefi, abin da ya shafi ya malalo ya zo ya haɗa da har kusan Ruboci, ya shigo har yankin Kuje a cikin yankin Abuja, ya shiga yankin tsakanin Kwali da Gwagwalada, ya kuma tsaga ya shiga har wani yanki na ƙaramar hukumar Lambata
a jihar Niger.
a jihar Niger, wanda kuma ya yi kutse daga nan wanda zai kusan haɗa maka har da wani yanki na Falwaya, daga nan ya ɓullar maka har abin da ya shafi wasu yankuna na Birnin Gwari, ya je ya haɗa maka da yankin ƙaramar hukumar Rijau, daga nan ya yi faɗi ya shiga abin da ya kai gefen ruwan Kawara zuwa gefen Shanga.
Da sauran makamantan gurare wanda suke da tsagin yankin ƙaramar hukumar Maiyama a jihar Kebbi, har ya zuwa abin da ya sake malalowa ya dawo gefen Wasagu, ya haɗa maka da dajin Ɗan Sadau, zuwa waɗansu gurare masu faɗi wanda ba tattauna maganar alaƙar dazuka nake yi ba. Amma dai wannan abin da na faɗa malale ne wanda yake da kyakkyawar alaƙa na yaɗuwar makamai da yawo da makamai da cinikin makamai da mu'amala ta makamai da tattaunawa da tsageru da masu aikata laifuka da mafarauta da kuma masana gandun daji suke faɗi tashi a kansu.
To wannan hukuma bata san da
Ba abin, duk abin da yake faruwa a Najeriya babu abin da hukuma ba ta sani ba, kuma babu abin da jami'an tsaro ba su sani ba. Saboda haka ni a gurina rikicin jihar Filato, musamman abin da ya shafi rikicin Birom da Fulani, ba za a daina shi ba.
Ba za a taɓa daina shi.
Ba za a daina ba, saboda ai na gaya maka cewar matsala ce tsakanin victim da beneficiary.
Waye victim ɗin a ciki, waye beneficiaries?
Beneficiary ai su ne idan ka zo yanzu ka tatso nono daga jikin sanuwa, in ka zo ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ai man shanu yana tasowa sama. Saboda haka idan an kaɗa, an raya, an zaga, an maguza, akwai mutum tara da suke amfanuwa da wanda za mu kira su da sunan beneficiaries, ko shida ko tara. Sannan victims kuma ba su wuce mutum uku ba. To beneficiaries ɗin nan, kamar yadda na ce, akwai su kansu jami'an tsaro, saboda akwai waɗanda suke samun tagomashi da wani abu mai amfani sakamakon cin amanar ƙasa da ƙin yin abin da ya kamata. Sannan akwai shugabanni na ɓangarorin guda biyu, na Fulani da kuma na Birom da sauran yarurrukan da ake da su, waɗanda suke amfana, suke tatsan nono, ruwan nono na madara tare da man shanun shi suna shanyewa, jikinsu na sheƙi, kuma suna ƙara ƙarfin aljihunsu da kuma ƙarfin matsayinsu na faɗa a ji da kuma gogayya da juna wajen canja miyau na samun waɗansu abubuwa na burace-buracensu na rayuwa da suke so. Sannan abu na huɗu, akwai 'yan siyasa waɗanda ruruwar wannan wuta suke sa ta ƙarƙashinta suke zagawa su yi makwalkwaɗo, su ɓulla can, su kwana can, su shiga can domin fidda. An ce ana dara ake fidda uwa, to a nan suke yin nasu darar su fitar da uwar saboda su samu cimma muradansu da burace-buracensu. Na saurara wani ɗan majalisa daga jihar Filato yana cewa yana kira da gwamnatin tarayya da ta ba da damar, yana kira da 'yan uwan shi 'yan majalisa da su yi doka wacce za ta ba wa mutane damar mallakar makami.
Yawa, to ya kaga
To wannan ganganci ne, kuskure ne, ta'addanci ne, sakaci ne, kuma akwai alamar rashin sanin ciwon kai da kuma rashin kishi da ƙaunar al'umma.
Ai ya bayyana dalilansa.
Ai babu wani dalili, ai ni ma zan bayyana dalilaina. Domin inda hukumar tsaro, ni a nan kai tsaye ina kira ga hukumar tsaro ta ƙasa da ta kirawo shi lalle ya koma inda ya faɗi wannan magana ya janye ta. Ko kuma ya cancanci a kama shi a kai shi gaban kuliya domin tuhumar shi da ƙara ƙarfafa abin da ake jin tsoron faruwar shi.
Amma kafin shi akwai gwamnoni da dama a Najeriya da suka furta irin wannan.
Ina tabbatar maka da cewar duk wanda ya furta irin wannan bai san ciwon kanshi ba. Ba gwamna ba, kowane ne, komun matsayin shi ya furta cewar a bawa al'umma dama su mallaki makami, wannan rashin ciwon kai, sanin ciwon kai ne.
Har Tiwa Ɗanjuma ya taɓa wannan.
Dukkanin koma wane ne ya faɗa, ai ban cire wa kowa hula ba. Duk wanda ya faɗa na ƙalubalance shi. Komai hikimar shi ta tsaro, babu yanda za a yi ƙasa ta ba da damar al'umma su mallaki makami.
To amma me ya bambanta?
Domin inda hikima ce Da basira ce, duk duniya babu inda aka taɓa ba da umarnin al'umma ta mallaki makami, musamman al'ummar da take da ƙarancin sanin ciwon kai da lalacewa da taɓarɓarewar tarbiyya, son zuciya da talauci da yunwa da baƙin ciki da hassada da ƙyashi da mugunta da ƙabilanci.
Suka yi katutu a cikin wannan al'ummar, kuma ka ce a zo a ba da dama a mallaki makami. Wannan ba zai taɓa haifawa ƙasa ɗa mai ido ba. Kuskure ne wanda ni ina iya yi, shi su waɗanda ka faɗa cewar sun faɗi haka suna iya yi. Kuma ya kamata hukumomin tsaro waɗanda suke da nauyin a kansu su takawa masu irin faɗin irin waɗannan kalaman birki domin a daina samun ma masu faɗan. Ni a gurina, idan kishin al'umma kake yi, abu uku za ka nemi a yi. Abu na farko, a ɗauki matakai na babu sani babu sabo na gano hanyar da makamai suke yaɗuwa a cikin al'umma, a kuma datse ci gaba da duk hanyar da aka tar a datse ta, amma fa a amfani da babu sani babu sabo. Na biyu, makaman da suka riga suka yaɗu a cikin al'umma, a bi diddigi, a bi daki da daki, a bi hanyar da za a yi a fito da su daga hannun waɗannan al'umma su dawo hannun hukumomin da suka cancanta.
Wato wannan sai an yi sulhu kenan ko?
A'a, ai maganar sulhu ma bata taso ba. Sai an yi wannan ko ana yin wannan, sannan za ka shigo da abu na uku, shine sulhu. Kuma sulhun nan ba sulhu ne ya kamata a yi ba, a'a, shugabanci ne na adalci na gaskiya shine sulhun ai.
A wannan yankin.
A duk yankin da ake da rikici, domin shugabancin ne zai kawo ƙarshen talauci, shi zai kawo ƙarshen yunwa, shi zai magance ƙyashi, shi zai magance baƙin ciki, shi zai magance ƙyamar juna, shi ne zai dawo da soyayya. Duk inda ka bunƙasa noma, ka bunƙasa kiwo, sannan ka bawa ɗan ƙabilar Birom dama ya san ciwon ɗan ƙabilar Bahaushe, Bafulatani ko Bahaushe, Bafulatani ya san daraja. A'a, ai mu ma koma baya mana, da Bahaushe da Bafulatani suna zuwa gidan abokinsu Birom su ci abinci su wanka tare, su ci abinci tare, su je gona tare.
a shekarun baya,
Har ma idan Bafulatani yana da 'yan uwa a Sokoto, ɗan ƙabilar Birom zai biyo shi. Kai, bar ma in taƙaice maka, ni ɗin nan da nake maka magana, wanda yake aikin bincike, da shiga ta waɗannan dazukan duk a ƙananan shekaruna da ba su wuce 54 ba, ina son in tabbatar maka da cewar a ranaku da dama ko cikin shekarar da ta gabata na shiga wannan yanki na Birom, na shiga wannan yanki na Southern Kaduna. Kuma duk gidajen waɗanda nake sauka, daga nan har yankin Boko, daga nan har Otukpo, da duk guraren da nake sauka, mafi yawanci guraren da nake sauka, abokaina da aminaina da abokan mu'amalata wanda nake sauka a gidajensu, wallahi Kiristoci ne. Amma za ka yi mamaki, idan lokacin sallar asuba ya yi ban tashi ba, za a zo a ƙwanƙwasa mun ƙofa: "Malam Getso, lokacin sallar ku yayi, ko baka ji kiran sallah a masallaci ba ne?"
A shekarun baya kake magana kenan?
Ko shekarar da ta gabata an yi min wannan. Shekarar da ta gabata.
To wannan ya nuna an fara
An yi min wannan. A'a, ina son in nuna maka cewar in akwai fahimta, ai mu'amala ce da fahimta. Ka fahimce ni? Saboda haka idan za a mu'amalanci juna, a fahimci juna tsakanin Birom da Bafulatani da Bahaushe da sauran makamantansu, Za a zauna lafiya, za a yi mu'amala mai kyau.
za a zauna lafiya.
Kuma ina mai tabbatar maka, in na zo, akwai ɗan ƙabilar Birom da na je na sauka a gidan shi, tabarmar matar shi ya ɗauko ya ce, "To Malam Getso, mu dai mun kwanta a wannan tabarmar, amma mun san ba za ka yi sallah a kanta ba sai an wanke. Saboda haka mun wanke maka wannan tabarmar tun da ka faɗa cewar kana kan hanya, babu wanda ya kwanta a kanta. Don haka ita ce tabarman sallaka, kuma ga inda gabas ɗinku take, inda kuke kalla. Kuma in an tashi kawo abinci, za a zo a ce min, to mun san baka cin naman kare, baka cin alade, don haka ko dai ga shinkafa da wake mun dafa maka, ko kuma ga sakwara mun yi maka, amma miyan mu ba mu saka kare ba mu saka alade ba. A so maka naman shanu a sa maka koko, haka nan za a yi maka miya." To in ana samun irin wannan, Ina tabbatar maka da cewar za a iya dawowa inda ake.
Aikace-aikacen gwamnati ne suka yi karanci ko
Ba ai na bullo da cewar akwai 'yan siyasa, akwai shugabanni na Birom da na Fulani waɗanda suke masu son zuciya. To su cire wannan son zuciyar su aje a gefe, su gaya wa kansu gaskiya. Don ina tabbatar maka da cewa duk Bafulatanin da yake riƙe da bindiga, shugaban shi ya sani. Duk ɗan ƙabilar Birom da yake riƙe da bindiga, shugabanninsu sun sani. Yadda Bafulatani yake da arɗo a matsayin kamar mai unguwa ko dagaci ko mawane ne, haka 'yan ƙabilar Birom suke da shugabanni. Dukkaninsu ba wanda bai san wa yake riƙe da bindiga ba. Shugabannin siyasa, abin da ya sa ka ji na kalubalanci magana cewar a ɗauko a ba mutane damar mallakar bindigu. Yanzu a halin da muke ciki, muna da wani saɗaɗa wanda za ka iya cewa tun daga Enugu, hanya ce ƙwaya ɗaya wacce in ka biyo ta tun daga Enugu za ta kai ka har Illela na jihar Sokoto. Daga Illela za ta ɗauke ka ta kai ka har Doso, har Konni, ka shiga cikin Nijar kenan. Daga Konni za ta ɗauke ka ta kai ka har Niamey. Daga Niamey wannan hanya za ta ɗauke ka ta kai ka har Kantchari, shine iyakar Nijar da ƙasar Benin. In ka tafi daga Kantchari za ta kai ka har Kutela, inda za ka ɗauki saɗaɗan hanyar da za ka tafi Wagadugu da kuma hanyar da za ka shiga ƙasar babban birnin Nijar, babban birnin Togo, a Benin. To daga nan kuma ita wannan hanyar dai in ta kai ka Wagadugu, ita ce za ta kai a Burkina Faso, za ta kai ka har Bobo Dioulasso, gari mafi haɗari a cinikin makamai da ayyukan ta'addanci a faɗin Afirka, musamman kuma a yammacin Afirka. Daga Bobo Dioulasso wannan hanyar za ta ɗauke ka ta kai ka har Sego. Daga Sego za ta raba ka biyu, za ka shiga Tumbukutu, inda za ka hau cikin Sahara wacce za ta kai ka cikin wasu daga cikin ƙasashe wanda zai iya kai ka har cikin ƙasashen Turai, ko kuma ka ɗauki hanya ka tafi ta kai ka har Bamako, babban birnin jihar a ƙasar Mali. Wannan hanya fa ita ce ta taso tun daga Enugu, ita ce kuma nake tafiya da kai na kai ka har Bamako. Kuma daga Bamako ita ce za ta ɗauke ka ta kai ka har wato babban birnin ƙasar Senegal. Daga nan kuma zai ɗauke ka ya kai ka har bakin ruwa wanda zai iya shigar da kai cikin ƙasar Gambia, wanda da ƙasar Gambia cikin Banjul za ta kai ka wannan hanyar har Banjul, duk da yake akwai inda sai ka haura ruwa. In ka haura daga ruwa kuma za ka iya shiga, daga nan za ka iya tafiya ka shiga har wasu ƙasashe wanda kuma za ka iya zuwa ƙasashen Turai. Saboda haka alaƙar tafkin Chadi da ake magana ta yankin Borno da sauran makamantan iyakokin da suke yankin tafkin Chadi, alaƙa ce ita ma wacce take mai haɗari, wacce take ci gaba da watsa makamai. Saboda haka da yake ba magana muke yi ta siyasar aikata laifuka a ƙasashen Afirka ba, zan datse wannan maganar
a nan. To amma mu ƙara kalma ɗaya a kai yanzu daidai wannan gaba da aka ba shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu shugabancin wannan yanki na ECOWAS ɗin baki ɗaya. Kana jin idan zai ɗauki irin waɗannan shawarwari, me ya kamata ya yi don magance tsaro a yankuna?
To, abubuwan nan da za a yi shine wato son zuciya da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa. Idan shugaba Bola Ahmed Tinubu zai nemi shawara, zan ba shi shawara akan yin abubuwa guda biyar. Abu na farko, a gane menene ya haifar da duk rikice-rikicen cikin gida da na makwabtaka da kuma na iyaka da yake faruwa na tsagerancin addini da tsagerancin ƙabila da kuma tsagerancin ɓangaranci. Waɗannan su ne abubuwan da suke cutar da yammacin Afirka da kuma faɗin Afirka ma kanta gaba ɗaya. Duk inda ka ji ana rikici, za ka samu ko dai akwai ƙabilanci ko akwai ɓangaranci ko addini ko kuma akwai magana ta sashi. Kana iya haɗawa da na biyar ka ce akwai matsalar tattalin arziki, wacce ita ce ta ake raɓewa da ita ƙarƙashin addini, ƙarƙashin ƙabila, ƙarƙashin ɓangaranci, ƙarƙashin sashi, sai a fake da guzuma a harbi karsana.
To na ɗaya kenan. Na biyu, a gano hanyoyi da makamai suke kwararowa cikin Afirka, a ɗauki matakan daƙile su. Na uku, a nemi dubawa da komawa baya a duba manufofi da ma'anoni na siyasa, ma'ana political memorandum of understanding da aka sanya wa hannu tsakanin dukkanin ƙasashen, da kuma takaddar yarjejeniya, ma'ana conventions da ƙasashen Afirka suka halatta a matakin yankin Afirka da kuma matakin duniya, su duba su ga inda ake samun lago wanda yake ba da damar shigowar makamai Afirka domin a daƙile. Na huɗu, makaman a bi su duk inda ake yin mai yiwuwa a datse su, a taro su. Na biyar, ya yi kira kuma ya tsayi akan shugabannin Afirka da shi kanshi su zama mutane masu gaskiya da riƙon amana, kar su zama maha'inta, kuma kada su ba da kafa ta kasa hukunta duk wanda yake da kashi a gindin shi na abin da ya shafi cin hanci da karɓar rashawa ko almundahana ko kuma cin amanar ƙasa ko kuma cin amanar Afirka.
Amma waɗannan abubuwa duk ba za su hana shi gudanar da aikace-aikacensa na Najeriya ba?
A'a, ai ayyukan shi na Najeriya za su riƙa tafiya ne kafaɗa da kafaɗa. Kuma a kowane irin yanayi, ai yanzu na tabbatar da cewar a matsayin shi na shugaban ECOWAS, ai ba komawa zai je ya zauna hedikwatar ECOWAS da take birnin tarayya Abuja ya tare ba. Amma me zai yi? Zai sanya mai ba da shawara na musamman da mataimaki na musamman akan abin da ya shafi a shugabanci na wannan yanki, kuma zai dubo masana ne ƙwararru wanda suka san siyasar diflomasiya da mu'amalar hudar ƙasa da ƙasa, da kuma waɗanda suka san dole, kuma zai samu wanda zai ba shawara akan matsalolin tsaro da magance su akan abin da ya shafi ɓangaren Afirka ga baki ɗayanta inda zai yake shugabanci. Da haka wannan ba zai kawo mai tarnaƙi. Ai tunanin cewar ƙasashen yammacin Afirkan sun yadda da cewar akwai ƙwarewar ne da gogewar a Najeriya, kuma ba lalle ne 'yan Najeriya zai ɗauka a matsayin masu taimaka mai na musamman ba. Yana iya ɗauko ɗan Burkina Faso ko Chadi ko Niger wanda aka san yana da gogewa da ƙwarewa da kuma sanayya akan waɗannan abubuwan domin ya ba da shawarwari irin waɗanda suka dace.
Na'am, dakta, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da masanin harkokin tsaro, ɗan gwagwarmaya, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda muke duba wannan lamari musamman na rigingimu na jihar Plateau da na maganar satan mai, a yanzu kuma da muke tattauna yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragamar shugabancin wannan yanki na a yammacin Afirka. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da masanin harkokin tsaro a Najeriya, Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda kuma muke duba rigingimu na jihar Plateau da kuma sace-sacen ɗanyen mai a Najeriya wanda shi ma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To dakta, barkanmu da dawowa daga
Malam Umar, barkanmu dai. Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To Badalla. To dakta, a gurguje mu shiga cikin wannan fage Na satar ɗanyen mai a Najeriya, wanda shi ma ke ci gaba da durƙusar da harkokin tattalin arzikin ƙasar, wanda ake ganin har ma a baya kaɗan ƙasar Angola ta zo ta shallake Najeriya wajen ma fidda ɗanyen mai zuwa kasuwannin duniya. Amma dai yanzu a cikin ɗan wannan tsukin aka samu Najeriya ta sake dawowa hayyacinta. Amma duk da haka wannan satar ɗanyen mai yana ci gaba da kassara harkokin tattalin arziki a Najeriya, inda har shi Dokubo, wanda tsohon tsagera ne, wanda za a iya cewa ya san lungu da saƙo da duka irin ta'annati da ake a wannan yanki, ya yi zargin cewa sojoji ke da hannu a mafi yawan wannan ta'addanci. Ya ka kalli lamarin?
To ai ni abin da na so, ita hukumar sojojin Najeriya ni ba ta yi min adalci ba.
To, da ta yi.
Kuma da su dukkaninsu shugabannin hukumomin tsaro ai ba su kyauta ba.
To me
Da suka ce sun karyata abin da Dokubo Asari ya faɗa.
To me ya kamata?
Ina da dalilai guda biyar. Dalili na farko, idan ba rami,
Me ya kawo rami?
Me kawo rami? Dalili na biyu, sai a zo a yi alatsi na uwan mai ƙarya. Domin ni ko da wannan lokaci idan na yi magana, ai nakan kafa hujja da cewar ina da hujja, kuma ina son a zo a yi alatsi na uwan mai ƙarya. Ma'ana a yi keke da keke. Dokubo Asari ya kawo hujjar shi a zo gaban hukumomi, ko da ba a je gaban kuliyaman ta sabo ba. Saboda yin wannan maganar ya nuna cewar yana son ya taimakawa tsarin ɓangaren bincike da ake yi. An taɓa samun wata hukuma, wani ɓangare na tsaro a jihar Kano, wanda na faɗi wasu matsalolin tsaro da ake da su a wasu ƙananan hukumomi na jihar Kano. Amma sai ya zama maimakon shugaban wannan hukumar ya ji daɗi ya yi amfani da cewar ya samu wanda yake taimaka mishi a aiki. Saboda ni ai da na faɗa na ce ina da hujjojina.
Haka.
Kuma har yanzu idan wannan hukuma tana ji na, har yanzu shine matsayina. Cewar ƙananan hukumomin Gwarzo, Ƙaraye, Rogo, Kiru, Doguwar Tudun Wada, Makoɗaɗan Bata da Shanono da Tsanyawa suna fama da matsalolin tsaro waɗanda kuma an kasa yin abin da ya kamata. Kuma har yanzu mu mazauna wannan yanki muna kwanciya da idaniyarmu a buɗe. Sakamakon shi da yake magana bai da wadatattun jami'an tsaron da za su yi abin da ya kamata, ballantana a yi. To dawowa akan maganar da muke magana ta shi Malam Dokubo Asari, ai da sai a zo a yi alatsi na uwan mai ƙarya. Sai hukumar sojojin Najeriya sai ta ɗauke shi a matsayin ɗan fada wanda zai yi mata jagoranci ta gano su wane ne bara gurbin da suke cikin jami'anta, waɗanda har aka zo aka kafa abin satar mai shekara 9 ana ɗiban man Najeriya, amma ba a san ana ɗiba ba sai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, tun kafin fa a haifi gwamnatin Buhari. Kenan tun gwamnatin Goodluck. To tun da an san an shekara 9, kenan an san sanda aka tsira shi. To a wannan shekaru 9 akwai sojoji ba a wannan gurin suna aiki. To in ba su ake sata, to sun san mai sata. To ni a gurina, duk da yake kullum ina faɗa cewar Allah ya kawo mu wani zamani da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi aiki da basira, kuma Allah yake neman ya kawo mana mafita da izinin Allah ƙarƙashin shugabancin shi a matsalolin tsaro da ake tunkara. Domin naɗa jajirtattun mutane irin waɗanda na san su kuma na yi musu figar tsiyar da tsiya wacce ake yi wa kaza wanda ba a bar komi a jikinta ba sai an tsefe shi, irin su Lagbaja, irin su Christopher Musa, irin su shi shugaban ɓangaren sojojin sama. Shugaban ɓangaren sojojin ruwa ne ban san shi ba, zan iya cewa komai a kan shi ba. Amma waɗannan na yi musu tsintar da ake yi wa in ana son ka raba gero da dawa da maiwa an haɗa su, to na yi musu irin wannan fiɗar.
Tun ma kafin su zama hafsoshi.
Wa yake maganar ma su zama hafsoshi? Wa ma ya san cewa za su zama hafsoshi? Suna dazuka suna aiki, suke zuwa su yi aiki. Ai abubuwa uku nake yi.
Dama a bincike na da nake, idan hukumar sojoji ta ce ta yi wani abu, zan tafi in je in duka, in leƙa, in gano tayin da gaske, waye jagoran, kuma sai na bi shi. Ina tabbatar maka da cewar duk kusan wani jami'in tsaro da ya kai kusan mataki na abin da ya kai kanal a Najeriya, ina tabbatar maka, ko ya kai mataimakin kwamishinan 'yan sanda, to ina bin shi in yi mai tsifa tsula.
Ko ya sani ko bai sani.
Ba ma magana ya sani, ba na buƙatar ma ya sani, saboda ina son in san da wa nake, da wa ake mu'amala, su ke yi. Da haka ne ai nake sanin jajirtattun mutane.
To wa ke ɗaukar nauyin wannan bincike da kake?
Babu. In kuma da akwai wanda ya san yana ɗauka, sai ya fito ya faɗa. Wani abu ne da na sa kaina nake don kishin ƙasa kuma don ƙarfafawa waɗansu su. Ina rubuta musu takardar yabo ta bayan gida. In na tashi kuma in sa hannu daga ɗan kishin ƙasa mai bincike, ba tare da na faɗi sunana ba. So na tabbatar da cewar in aka ba wa Christopher, shi Major General Christopher Musa dama, da shi da Lagbaja, da shi wannan ɗan Shanono na sama, da kuma shi kanshi mai riƙon mukamin Inspector General na 'yan sanda, dukkaninsu babu wanda ban jinjina a baya. Na san ƙwaro ne mai ƙwazo da kishin ƙasa da ƙaunar ci gaba da burin ganin Najeriya ta fita daga halin da take ciki. Amma baka sani, wani hanzari ba gudu ba. Ba fa za su yi abin da ake cewa wato majigi, sai an samar musu da yanayin da za su yi aiki. To ba wannan nake magana ba, na aje wannan a gefe. Ina tabbatar maka da cewar magana satar ɗanyen mai a Najeriya, dukkanin hukumomin tsaro da suke waɗannan gurare, domin kusan zan iya tabbatar maka da cewar lungu da saƙo na gurare mafiya haɗari da muni waɗanda ake shiga domin ganin mai sata ko ganin mai aikin mai,
Duk ka shiga.
Ina tabbatar maka da cewar na shige su har cikin ƙasar ruwa. Na samu damar da na shiga waɗansu gurare waɗanda ba kowa Allah yake ba wa aran damar ba. Na samu aranta na shiga, na ga yadda ake yin abubuwan, kuma na ga abin da na gani. To ina da tabbacin cewar matsawar Najeriya ta shirya za ta yi da gaske, wannan satar ɗanyen mai da ake yi haɗaka ne tsakanin mutanen arewa da mutanen kudu. Barayin guda biyu ne a matsayin abu ɗaya. Domin in akwai wanda yake tunanin babu 'yan mutanen wani yanki wanda ba su da mai, to ya je gurin ya gani. Ni dai na je na gani, kuma na tabbatar da akwai su. Kamar yadda aka yi wa tarnaƙi ga al'amuran ci gaban noma da kiwo a yankin arewa, wanda shi ma haɗaka ce tsakanin mutanen arewacin Najeriya da mutanen kudancin Najeriya, ta hanyar da ake kautar da taki da hana shi isa ga wanda ya cancanta da shi da sauran kayayyakin noma. Manomi daban, wanda ake ba taki daban. Mai kiwo daban, wanda ake ba wa kayan allura shanu daban. Mai kiwo daban, wanda ake ba kuli-kuli da sauran kayayyaki da gwamnati take saya daban. Kuma mai juya shi ya zagaya ya saiwa da 'yan kasuwa daban. Saboda haka sabata juya ta ne ake yi. To a zahirin gaskiya, ba wai wannan mai ganga kusan 800,000 da aka gani kwanan nan, wannan ai kama wani ƙaramin abu ne. Su kuma hukumomin sun san cewar akwai waɗansu abubuwa wanda suke faruwa wanda suka fi wannan. Duk da yake akwai matsalolin ƙarancin jami'an tsaro waɗanda za su yi aikin yadda ya kamata su iya kaiwa ga gaci, da kuma ƙarancin kayan aiki musamman na zamani waɗanda za a yi amfani da su domin ganin cewar an kai ga gaci. To amma ina mai tabbatar maka da cewar tuhumar da Dokubo Asari yake wa sojojin Najeriya, ni a gurina kamar misali ka zo gidana ne sai ka ce yanzu nan wani yaro ya jifa gidanka. Sai ka ce kai, ƙarya ne, ai bayan da za a yi jifa gidana. Ai ni a gurina in mutum ya ce da kai an yi jifa gidanka, sai ka ce to na gode. Sai ka maza ka shiga cikin gida, sai ka tambayi matarka da yaran gida, kun ji faɗowar dutse? Da sun ce i, ai gashi can. Suna cikin cewa gashi can, sai ka ji na gaba ma ya duro. To kaga sai ka dawo waje, sai ka samu wannan mutum, kaga ba abokin faɗan ka ba ne.
A ba abokin faɗa.
To kaga ni a gurina.
To amma zargi ya ɗora wa jami'an tsaro, ya ce kuma kashi 90 shine wasu ke ganin alƙaluman sun yi yawa.
A to ai duk inda ka ji An yi alamar an ce ba a kalangu sai da sarki ko? In ka ji guda Sai biki.
sai biki.
Idan ka ji harbi, in a cikin daji ne sai mafarauci, in a cikin gari ne ko dai barayi ko kuma jami'an tsaro.
Ƙwarai kuwa.
To ai babu yanda za a yi, ai ruwa baya tsami banza. Ni na tabbatar da cewar Dokubo Asari ba zai yi magana irin wannan ba shi da hujja ba. Kuma da an yi wa mu 'yan Najeriya adalci, da ba ta kafar yada labarai ya kamata a tafi a karyata shi ba. In ma za a karyata shi ko a tuhume shi ko a kuma a ce ba abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, to sai a zo a gaban al'umma. Yanzu wannan zamani da yake ma mai sauƙi, sai ka jona ta YouTube, ka jona ta Facebook, ka sanar da duniya ta kafafen yada labarai na arewaci da na kudancin Najeriya, ka ce za a yi alatsi na uwan mai ƙarya tsakanin Dokubo Asari da gwamnatin Najeriya.
Za a yi tsiye.
Sai a zo a zaunar da shi. Abin da nake faɗa shine akwai abubuwa da ya kamata mu kalla akan wannan. Shin kowa ake turawa ɓangaren da ake samun man fetur aiki?
Lallai.
Ko sai 'ya'yan da yaran masu hannu da shuni ko kuma waɗanda hannunsu yake da maiko?
Ana zaɓe kenan.
Ana yi, su ma sun sani ai. In kuma ba a yi, in ƙarya ne, a zo a titsiye, a zo a bincika a gani suwa aka tura kuma me yasa aka ɗauko su daga inda suke. Ɗaya kenan. Na biyu, maganar suwaye ke gurin kuma me suke yi, kuma suwa suka zauna gurin kuma me suka mallaka. Waɗansu daga cikin waɗanda aka kai waɗannan gurare suka yi aiki, wanda ake zargin cewar wasu sai sun ba da cin hanci ma ake kai su wuraren. To ina son mu bincika mu kalla wani abin da ya mallaka. Ina tabbatar maka da cewar da za a yi titsiye tun daga kakan shi na bakwai, a ce ana biyan shi albashin, an rubuta kakan shi na bakwai za ka haifi wani ɗa mai suna John zai zama Brigadier General. Za a fara biyan shi albashin Brigadier General tun daga yau. A haifi baban shi, a haifi baban baban shi, a haifi kakan shi, a haifi baban shi, a haifi wane ne, duk jerin kakanni bakwai ɗin nan kafin a same shi. To ba zai iya samun abin da ya mallaka yanzu in an titsiye shi, ba zai iya bayanin cewar ya samu wannan ne ta ƙarƙashin aikin da yake gudanarwa ba.
To kafin mu nitsa
Saboda haka tunda akwai wannan, akwai tuhume-tuhume da ake yi na jami'an tsaro na saye-saye da mallakar waɗansu kadarori da ba su cancanta da su ba. Kuma abin da zai baka takaici, kusan dukkanin waɗanda suke wahalar da talaka a Najeriya da kuma tsarin gudanarwa na Najeriya, idan ka kalle su shekara 50 da suka wuce, iyayensu 'yan alaba kuma samu ne.
A yau kuma su ne.
Don haka kamar yadda Malam Nasiru El Rufa'i nake ta bada misali da cewar ya faɗa ya ce shi ba mallaki kowane irin gida ba sai gidan shi da yake zaune. Amma waɗansu da ya ce ya san su, ya san iyayensu, ya san sana'arsu, sun mallaki gida a Fatakwal, gida a Kaduna, gida a Abuja, kuma bankame mai zo su faɗa wa duniya shi ya rantse nashi mallaka shi ne ba sata, su ma su zo su rantse mallaka su ne babu sata. To a zo a yi alatsi na uwan mai ƙarya da manyan jami'an da aka tura wannan yanki suka yi aiki tun daga shekara 35, tun daga sanda Najeriya ta samu 'yancin kai zuwa yau. A zo a yi alatsi na uwan mai ƙarya cewar abin da Dokubo Asari ya faɗa ba shi da ƙashin gaskiya, sannan mu gane. Ni ba ina goyon bayan Dokubo Asari ba ne, a ina faɗin yanda za a yi mu 'yan Najeriya mu gamsu da cewar abin da ake yi gyara ake yi.
Amma a hannu guda,
sannan kuma shi Irabor ɗin nan da shi Mele Kyari duk suna ina ne aka samu wancan guri da aka ce shekara 9? Suna nan kan gwamnati fa, jami'an su kuma suna aiki. Kuma abin da zai baka mamaki, To da aka yi terere mun ji madalla Mele Kyari, madalla Irabor, madalla hukumar sojojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro.
Terere sun gano wajen.
Daga sanda aka ce an gano wannan abu, Malam Umar, me ka sake ji yayi faru? Cin kasuwar wannan zance aka yi na kwana 3 tsakanin kafafen jaridu, kafafen yada labarai da hanyoyin sadarwa na zamani.
Ba mu sake jin komai.
Ba mu sake jin komi ba. Kuma wani abu da zan ba da misali, shin hukumar sojojin nan fa aka taɓa samu Tsohuwar ministar kuɗi Zainab Ahmad Shamsuna ta gwamnatin Malam Muhammadu Buhari sun ƙaryata ta cewar ta ƙi ta ba su kuɗin da aka ce ta ba su su aiki, lokacin da majalisar dattawa kwamiti ya tambaye su akan ya aka yi aka kasa samun matsala mafita akan matsalar tsaro. Amma da ta zo ta ƙaryata su da hujjoji, ai kaga irin wannan ake nema. To inda a ce jami'an gaskiya ne, 'yan kishin ƙasa, ba maciya amana ba, ai duk waɗannan mukaman na janaral janaral a nan majalisar zan ajiye shi in tafi gidanmu, saboda na tabbata makareci na faɗa an zo an ƙaryata ni.
In kuma za ka iya karewa sai
In kuma za ka iya karewa, ka kare. Daga ran da aka yi wannan ta ci bata ci ba ta ci ɗin da ɓangaren ita Zainab Shamsuna da ɓangaren wanda babban sakataren ma'aikatar ta ya zo ya wakilce ta, da kuma ɓangaren su sojojin masu riƙe da manyan mukamai da muka gani wanda suka je majalisa da jiniya, da su ɓangaren majalisar dattawan, ka ƙara jin wata magana?
Lalle kuwa.
Saboda haka in muka kalli matsaloli irin waɗanda ake samu na zarge-zargen shigar jami'an soja da sauran jami'an tsaro cikin al'amuran kasuwanci da na ƙwacewa jama'a harkar kasuwanci a arewa maso gabas, wannan magana ta Dokubo Asari tana iya zama mai ƙashin gaskiya ai. Kuma ma kalli abubuwan da suke faruwa a wasu yankuna na arewa maso yamma da ake ta tuhumar cewar wasu daga cikin 'yan fashin dajin nan suna haɗa kai da su shugabannin hukumomin tsaro, wanda musamman wanda suke aiki a waɗannan guraren, wajen ƙwacewa talakawanmu na arewacin Najeriya gonaki, kuma a tilasta talakawa su zo su noma waɗannan guraren, kuma a kwashe kayan noman, su sojoji da sauran jami'an tsaro su ɗebi nasu, su ma waɗannan su ɗebi nasu. Ni dai ba ni da hujja, amma ɗaya daga cikin tuhume-tuhume da ake yi, wanda har yanzu hukumomin da ake tuhuma da su ba su fito sun yi alatsi na uwan mai ƙarya ba.
A wani ɓangare da ake zargin watakila yunkurin Dokubo Asari shine na son ya samu kwangilar da zai riƙa kula da wannan yanki, yana samun maƙudan kuɗi kamar yadda aka taɓa yi wa Tompolo a lokacin mulkin gwamnatocin baya. Ya kake ganin wannan?
To Dokubo Asari ɗan Najeriya ne. Kuma a matsayin shi aka je aka ɗauko ɗan China ma aka bashi kwangila? In ya cika sharuɗan da ya kamata na a bashi kwangila, ai ba laifi bane ya nema. Ba laifi bane ka nema, ba laifi bane in nema. Tompolo da aka bashi shi ma ɗan Najeriya ne. Idan kuma bashi zai taimaka wa Najeriya ta samo sanin sirrin waɗansu abubuwa da suke ɓoyayyu, ni ban ga laifi a ciki ba. Amma ni tuhuma ta ita ce a fara zuwa a yi alatsi na uwan mai ƙarya. Kuma alatsi na uwan mai ƙaryan nan ba a yi shi a bayan ɗaki a saka Dokubo Asari a gaban sojoji ko gaban kuliya a kulle ba, ko kuma gaban wani kwamiti da za a sha shayi a watse ba. Kuma idan ita hukumar ta ƙaryata abin da ya faɗa, shin shi ya kawo hujjoji kuma ita ta kawo hujjoji? Saboda mu talakawan ƙasa kada a yaudare mu.
Gaskiya ne.
Domin ga wasu hujjoji suna ƙara fitowa waɗanda muke dogara da su. Na farko, ga gangan mai, ganga fa 800,000, ba fa 8,000 ba, ba ganga takwas ba fa, 800,000. Awa nawa zai ɗauka a yi lodin mai 800,000? Me girman jirgin da zai ɗauki gangan mai 800,000? Ina manyan na'urori da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta ce ta so waɗanda za su taimaka a yaƙi masu aikata laifuka? Don masu aikata laifukan nan sun kasu kusan kashi tara ne fa, amma ciki akwai guda shida su ne waɗannan na'urorin za su yi aiki da su.
To amma an gano jirgin ai.
A'a, to in an gano jirgin, da can din me ake yi aka shekara 9 ba a gano pipe ba wanda yake waye san iya abin da wannan pipe ɗin ya zuƙa?
Eh, ana yi.
Shi wannan jirgin an san girman shi ne da iya abin da yake iya ɗauka. Shi kuma wancan pipe ba fa kwana 9 ba, ba fa minti 9 ba, ba fa awa 9 ba, ba fa ɗigo 9 ba, ba fa wata 9 ba, shekara 9 tun gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan har Malam Muhammadu Buhari ya zo ya yi zangon shi na farko, ya yi zango na biyu, sai kwanakin murnar shigowar shugaba Bola Ahmed Tinubu sannan Mele Kyari ya san da wannan gurin, sannan Irabor ya san da wannan gurin.
Ba wata
Shin ina jami'an Ita hukumar kula da al'amuran kadarar man fetur ta ƙasa NNPC? Ina jami'an, ina brigadiers da colonel da lieutenant da major da captain da ƙwararrun sojoji waɗanda aka tura? Ina gaggagaggan makamai? Ina manyan jirage masu hangen sama na sojojin sama? Ina sabata juye ta dukiyar da gwamnatin tiriliyoyi na dala da pound sterling da Malam Muhammadu Buhari ya shekara 8 yana rantowa, duk da sunan cewar an so manya-manyan kayan tsaro? Kuma ina aka yi da waccan maganar da tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, Major General Muhammadu Monguno mai ritaya, yayana, ya faɗa akan cewar an ba da maƙudan kuɗaɗe domin a so makamai, amma bai ga makamun ba, bai ga kuɗin ba, kuma bai san yadda aka yi da su ba? Ina tuhumar da marigayi Attahiru, Major General Attahiru, tsohon shugaban hafsan hafsoshin ƙasa, kwamitin majalisar dattawa ya yi mishi na cewar rahoton da ya kawo ya zo ya karanta musu, suka yi mai tambaya, ya ce da su, "Kun san wanda kuka ba wa kuɗi, kun san nawa kuka ba su, kuma suna nan a ofis ɗina, ku kira su ku tambaye su yadda suka kashe muku kuɗi." Tun daga ran da ya wannan maganar har ya zuwa yau, da kai Umaru, da ni Yahuza, da shi Malam Muhammadu Buhari, da shi Sanata Ahmad Lawan, shugaban majalisar dattawa, da 'yan majalisar da suka yi kumfar baki, 'yan ɗumama kujera, da 'yan kumajin tagomashin nemo wa Najeriya 'yancinta, har ya zuwa da 'yan gwagwarmaya ire-irenmu, har yanzu ba mu san inda wannan zancen ya kwana ba.
Ta, Dakta.
Saboda haka duba da wannan, za mu iya cewa akwai, in ka ji akwai wato in ka ga gangami akwai labari.
Akwai.
Ruwa baya tsami banza.
To,
Waɗannan sojoji fa da suke ƙaryata wannan maganar suna facen. To amma yanzu ina sa ran cewar an kawo Lagbaja, an kawo Christopher Musa. Ina sa ran cewar da su da na sama da na ruwa, ina sa ran cewar an kawo ƙwararrun mutane waɗanda ba za su bari, kamar yadda nake jinjinawa babban sufetan 'yan sandan Najeriya na janye jami'an mobile da suke ba da kariya ga waɗanda ba su cancanta a ba su irin wannan kariyar ba, suke ƙin barin aikin ƙasa, suna tafiya gidajen da suke zuwa suna wuni, wasu ma su wuni da yunwa, wasu kuma su wuni da bindiga suna gyangyaɗi, alhalin ga al'ummar mu can a cikin dazuka ana kashe su.
To, watakila dakta an kama hanyar da za a magance tsaro a Najeriya. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bamu a kan wannan ɓangare a yau. To masu kallon mu, laifin daɗi karewa. Na tabbata dakta ya ɗauko batutuwan da ke sosa zukatan 'yan Najeriya, amma kuma babu yadda za mu yi, dole mu ja linzamin mu dasa aya saboda lokacin da aka ɗiba wa shirin ya cika. To a madadin shi Dr. Yahuza Ahmad Getso, wato masanin harkokin tsaro a Najeriya, da kuma ma'aikatanmu musamman Blessing da Mr. Suleiman Hassan wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Bright da Gerald suka sada mu da ku a cikin wannan shiri. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.